Masu kallon mu, ga labaran duniyar, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. Gwamnatin Najeriya ta ce ta biya dukkan ma'aikata albashinsu na watan Janairu. Manyan jami'ai a shugaban ma'aikatar gwamnatin tarayya da zaɓaɓɓun ma'aikatu da hukumomi na gwamnati ne suka shaidawa jaridar Daily Trust hakan, inda suka ce sun yi mu'amala da wasu ma'aikata da abokan aikinsu kuma sun tabbatar musu da cewa sun ga albashinsu. Ɗaya daga cikinsu ta ce ta karɓi albashinta a daren Lahadi, kuma tun da ƙarfe 11 na safiyar Litinin bata ji labarin wani wanda bai karɓi albashinsa ba. Kuma daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na hukumar ta OAGF, Bawa Mokwa, ya shaidawa jaridar Daily Trust cewa ofishinsu ya sa ido akan yadda lamarin ya faru, kuma zai tabbatar da cewa duk ma'aikatu da hukumomin da basu karɓi albashinsu ba na watan Janairu sun karɓa yanzu. Mauka ya bayyana fatansa cewa ba za a samu irin wannan jinkirin a nan gaba ba. Tuni aka ɗora alhakin jinkirin albashin na watan Janairu akan matsalar fasaha na tsarin biyan albashi na bai ɗaya na gwamnati. Tsohon sakataren gwamnatin Najeriya Boss Mustapha ya ce bai san batun wata kadara ba da tsohon gwamnan babban bankin ƙasar CBN Godwin Emefiele ya yi amfani da ita wajen biyan sama da dala Amurka miliyan 6.200 na dala kenan ga masu sanya ido a zaɓe na ƙasashen waje. Boss Mustapha ya bayyana hakan ne a gaban wata babbar kotu da ke Abuja a ranar Talata. Tsohon sakataren gwamnatin, wanda yana daga cikin shaidu a ƙarar da ake tuhumar Mr. Emefiele, ya ce a tsawon shekarun da yana riƙe da wannan mukamin ba shi da masaniya kan takardar. Kafar yaɗa labarai a ƙasar ta Channels ta rawaito cewa Mr. Mustapha ya kuma bayyana wa kotun cewa ba daga ofishinsa ta fito ba, kuma ba daga fadar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari takardar ta fito ba kan batun biyan kuɗaɗen. Tsohon sakataren gwamnatin tarayya ya kuma shaidawa kotun cewa babu ruwan gwamnatin tarayya na biyan masu sa ido na ƙasashen waje kuɗaɗe. Mr. Emefiele na fuskantar tuhume-tuhume 20 a shari'ar, waɗanda suka haɗa da cin hanci da rashawa, haɗa baki domin aikata laifi, da cin amana da kafar ungulu da kan zabo, da kuɗaɗen da suka kai dala Amurka miliyan 6.230. Ana zargin tsohon shugaban na CBN da yin amfani da sa hannu na jabu domin karɓar kuɗaɗen ba bisa ƙa'ida ba. Masu sa ido a babban zaɓen ƙasar da aka yi a shekarar 2023 na ƙasashen waje ake ikirarin an bawa kuɗaɗen. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya ASUU ta bayyana rashin jin daɗinta akan abin da ta kira halin ko in kula da gwamnatin ƙasar ta nuna akan buƙatunta. Shugaban ƙungiyar na jihar Kano, Farfesa Abdulkadir Muhammad ne ya bayyana hakan, inda ya ce ƙungiyar na jan hankalin gwamnati ne a yanzu gabanin ɗaukar mataki. Ƙungiyar ta ce shekara ɗaya kenan da ta shiga yarjejeniya da gwamnati kan dalilan da suka kai malaman jami'o'in ƙasar yajin aiki, amma gwamnatin bata cika ko ɗaya daga cikin yarjejeniyoyin da aka yi ba a wancan lokaci. Inda ta koka cewa hatta albashin watan Janairu da ya wuce, gwamnatin ƙasar ta biya malaman ne ta manhajar IPPIS, saɓanin cire su da ƙungiyar ta buƙaci a yi. A baya dai ƙungiyar ta shiga wani dogon yajin aiki na wata da watanni, wanda bayan shiga tsakani aka samu maslaha ta janye yajin aikin bisa alƙawarin biya musu buƙatunsu. Hisba ta jihar Kano ta ce ta kama shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan Murja Kunya da laifin wallafa wasu abubuwa da basu dace ba da kuma waɗanda ba na musulunci ba a shafin sada zumunta na TikTok. Makonni 2 da suka gabata Hisba ta kaddamar da farautar wasu 'yan TikTok guda shida waɗanda suka ce suna saɓa wa ƙa'idojin musulunci a kullum wajen amfani da kafafen sada zumunta. Kakakin Hisba Lawal Fage ne shaidawa BBC hakan, inda ya ce sun kama Kunya ne da sun yi safiyar Talata tare da saurayinta. Jami'an sun kama ta ne da ƙarfe 1 na rana tare da saurayinta a gidanta, wanda shi ma yana tare da mu, a cewar kakakin Hisbar Lawal Fage. Ana zargin Murja Kunya da yin amfani da kalaman ɓatanci da rashin kunya a cikin bidiyon ta wanda dubban mutane ke kallo. Bata ce open ba kan batun, amma an ga wani fifin bidiyo da ba a tantance ba yana yawo a shafukan sada zumunta tun bayan kamatan. A bidiyon an jiyo ta tana cewa bata saci komai ba kuma ta gode wa Allah akan hakan. Kano dai na da mafi yawan al'ummar musulmi, kuma tsarin shari'ar musulunci yana aiki tare da tsarin dokar jihar. Shugaban Najeriya Bola Ahmadu Tinubu ya karrama 'yan wasan Super Eagles lambar girmamawa ta MON saboda ƙoƙarin da suka yi a gasar cin kofin Afirka ta shekarar 2023.
Tinubu ya yi hakan ne bayan ya karɓi bakuncin 'yan wasan da tawagar ƙungiyar a fadarsa da ke Abuja bayan komawarsu gida daga gasar AFCON da aka yi a ƙasar Ivory Coast. Shugaba Tinubu ya yaba wa ƙungiyar ta Super Eagles saboda yadda suka baiwa jama'ar Najeriya ƙwarin gwiwa. Ya ce ba abu ne mai sauƙi ba jurewa rashin nasara, amma Super Eagles ta nuna ƙwarewa a wasannin mu da kuma nuna ɗabi'ar rashin gazawa. Tinubu dai ya bayyana cewa yana matuƙar alfahari da su. Najeriya dai ta tsallaka zuwa zagaye na ƙarshe na gasar, inda ta zo na biyu a gasar bayan da Ivory Coast mai masaukin baƙi ta doki ta da ci 2-1. Daga ƙetare kuwa, ministan tsaron Liberia ya yi murabus bayan zanga-zangar da matan sojoji suka yi. A jiya ne sabon ministan tsaron ƙasar ta Liberia ya yi murabus daga kan mukaminsa a sakamakon zanga-zangar da matan aure da zaurawan sojojin da suka rasu suka yi na nuna adawa da naɗin nasa, kamar yadda shafin intanet mai zaman kansa na Daily Observers ya rawaito. Murabus ɗin Price Charles Johnson ya zo ne kwanaki 2 bayan da matan suka baiwa shugaba Joseph Boakai wa'adin sa'o'i 24 da ya kori ministan sakamakon cin zarafin da yi wa sojoji a lokacin da yake shugabantar sojoji a tsakanin shekarar 2018 zuwa farkon wannan shekara. Matan da zaurawan sun yi nuni da ƙarancin albashi da rashin tsaro da ƙarancin wutar lantarki da kuma almundahana a tsakanin soji. A cikin wasiƙar murabus ɗin, ministan ya ba da misali da rikicin siyasa da na jama'a da ke faruwa a halin yanzu sakamakon zanga-zangar da matan ke yi. An naɗa Johnson ne a farkon watan da muke ciki. Akalla fararen hula 45 aka kashe a lokacin da sojojin gwamnatin Ethiopia suka kai wani samame gida-gida a watan jiya a garin Merawi da ke arewacin ƙasar, a cewar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama. Waɗanda suka shaida lamarin sun ce wata mace mai juna biyu na daga cikin waɗanda aka harbe kafin daga bisani ta cika asibiti, a cewar masu bayar da kulawa ga marasa lafiya. Sai dai gwamnatin ƙasar bata ce komai ba kan kisan, yayin da gwamnatin Amurka da Tarayyar Turai suka yi kira da ai bincike mai zaman kansa. Tashin hankali shine mafi muni da aka taɓa fuskanta a yankin Amhara tun bayan na watan Agustan, lokacin da wata ƙungiya mai ƙarfi ta masu ɗauke da makamai ta Fano ta yi wa gwamnati bore. Kafin sannan dai ƙungiyar ƙawace ga dakarun gwamnatin, inda suke haɗuwa suke yaƙar TPLF, abokiyar gabarsu da ke makwabciyar yankin Tigray. Bayan cimma yarjejeniya da Tigray ne aka amince a karɓe makaman Fano da sauran ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai, amma Fano ba ta sa a karɓe mata makamai saboda tsoron kada makwabtansu su dinga kawo musu hari. Majalisar Dattawan Amurka ta amince da ƙwarƙwaryar kasafi na dala biliyan 99 domin tallafawa ƙawayenta. Za dai a amfani da kuɗaɗen ne wajen taimakawa ƙasashen da suka hada da Ukraine, Isra'ila da Taiwan. Kafin amincewar da yi, ƙudurin ya fuskanci turjiya a zauren majalisar, duk da har yanzu ana cewa ƙudurin na fuskantar suka daga 'yan jam'iyyar Republican da ke zauren. Labaran kenan, Bashir Ahmad Gasau, sai an ku.